Su zance da Hausa, su rubutu da Hausa, ai karatu da Hausa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin da muke na Maraici, wadda marubuci Abati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad T. Umar nake karantawa. Kuma idan kuna biye, mun tsaya ne a kashi na biyu, yanzu kuma kashi na uku na karatun zai dora.
Maraici mai sanya ƙwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Da magariba ta gabato, sai Habiba ta ce da Murja wacce ke zaune ta yi tagumi, "Ba mamaki Abiya guduwa ta yi." Murja ta razana don jin wannan magana da ta fito daga bakin mahaifiyarta. "To mama, ina ta je?" Murja ta tambaya. "A tunanina Abiya ta gudu wurin Yadukwanta ne," in ji Habiba. Murja ta ce, "Mama, saura sati ɗaya ne fa hutun mu ya ƙare, to yaushe za ta dawo?" "Waye sani?" in ji Habiba. "Tunda ta fi son zaman gidan Shatu fiye da gidanmu, wani munafurcin suka ƙulla. Dama ni ban yarda da zuwan Shatu ba, domin ba ta son zamanta a gidan nan." Dukkanin wannan bayanin da Habiba ke yi, a zatanta za su kwantarwa da 'yarta hankali ne, maimakon haka sai hankalin Murja ya ƙara tashi. Ganin haka sai Habiba ta sake sabon salo da cewa, "Amma ki haƙuri, idan abban ke dawo za mu je mu taho da ita a ko'ina take kuwa." Bayan sallar magariba Alhaji Adamu ya dawo daga tafiya. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam," Habiba ta amsa. Bayan sun gaisa sai ta ce da shi, "Mai gida, wallahi tun safe muke neman Abiya mun rasa inda ta shiga, ko ina muka tura neman ta sai a ce ba a ganta ba." "Ba a ganta ba kamar yaya?" Alhaji Adamu ya tambayi matarsa cikin mamaki da fargaba. "Yau ne da safe muka wayi gari ba mu ganta ba, kuma abin da ya ƙara bani mamaki shine babu kayanta ko da kala ɗaya da ya rage cikin gidan nan." Alhaji Adamu ya ce, "Subhanallahi, me ya faru haka? Ko dai kin mata halin naki na duka ne?" "Wallahi mai gida, tun ranar da ka yi min faɗa ban ƙara ko da zaginta ba." "To ai abin ne da mamaki," in ji Alhaji Adamu. "Shekarar mu nawa da ita hakan bai taɓa faruwa ba." Habiba ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan, to amma kwana biyun nan tana yawan cewa ita aka yi ta wurin Shatu." "Wannan wace irin maganar banza ce?" in ji Alhaji Adamu. "Kada ki mai da ni kamar wani ƙaramin yaro mana wanda bai san abin da yake yi ba. Yaya za a yi yarinyar nan ta shirya kayanta ta fice a cikin gidan nan kuma a ce baki sani ba, sai ka ce wata makauniya?" Alhaji Adamu ya fice daga gidan don tsananin ɓacin rai. Duk da dare ne, misalin ƙarfe 9 saura ya shiga gari neman Abiya. A gidan Hajiya ta Bawa kuwa, da gari ya waye, uwar yara ta dunkulo kuɗi masu kauri ta miƙa wa Dillaliya tare da cewa, "Ga wannan, kya ƙara sayayya." Dillaliya ta yi godiya suka yi sallama. Abiya ta tashi daga barci akan tabarmar da ke falo, ta shiga bayan gida ta fito da alwala, da ta idar da sallah sai ta zo ta gaida Hajiya ta Bawa wacce ke zaune cikin ɗaki a bakin gado. Abiya ta ɗauki Hajiya ta Bawa a matsayin danginta ko makamancin haka, kamar yadda Habiba ta yaudare ta da sunan za a kai ta ta ƙarasa hutunta wurin Yadukkon ta Shatu. A nashi ɓangaren kuwa, washe gari Alhaji Adamu ya nufi Potiskum gidansa Shatu, amma babu wanda ya ga Abiya ko ya ji labarinta, sai kansa ya ƙara kullewa ya rasa yadda zai yi, ba don komai ba don a tunaninsa shine idan har ana zargin cewa Abiya ta gudu wurin Shatu ne da gaske, to ko dole ta fara zuwa Potiskum tunda daga nan ne za a kai ta can. Duk da haka Alhaji Adamu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kawo kuɗin mota ya baiwa mahaifiyar Shatu kan cewa a samu wani a tura wurin Shatu ko tana da labarinta. Ya kamo hanyar dawowa zuwa Gombe a gegece saboda tashin hankali. Cikin garin Gombe kuwa ana ta sanarwa da labarin ɓacewar Abiya a cikin rediyo da talabijin, ga kuma motar social welfare wadda ke ɗauke da lasifika a samanta tana ta kewaye gari inda ake sanarwa kamar haka. "Assalamu alaikum jama'a, ana tagiyar wata yarinya mai suna Abiya, yar kimanin shekaru 7 da haihuwa, siririya ce, wankan tarwaɗa, doguwa, tana ɗauke da tabo a goshinta." Aka shiga lungu-lungu, sako-sako, loko-loko, kwararo-kwararo ana ta cikiya, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Hankalin Shatu ya tashi sosai yayin da ta ga an turo neman Ummul Abiya a gidanta, ta rasa yadda za ta saka kanta saboda jin wannan mummunan labari. Bayan sati aka koma makaranta, inda Murja ta shiga aji uku a matakin firamare kuma ta fara zuwa makaranta ita kaɗai ba tare da 'yar uwarta ba. Kullum idan za ta tafi makaranta sai ta ce wa mahaifiyarta, "Mama, yaushe Abiya za ta dawo ne?" Yanzu Habiba ta ƙara tabbatarwa lallai mijinta yana matuƙar ƙaunar Abiya, domin ta fahimci hankalinsa ya tashi sosai. Baya iya barci ko cin abinci sosai don tunanin irin halin da 'yar amana ke ciki. Ba shakka Alhaji Adamu na zargin matarsa da hannu wajen salwantar Abiya, duk kuwa da cewa ta yi masa rantsuwa da Allah cewa bata san komai ba game da ɓacewar Abiyar.
Har sai da ya bata Kur'ani ta rantse cewa babu hannunta game da wannan lamari. Haka ya kasance cikin haƙuri da roƙon Allah ya bayyanar da ita, ya kuma bata kariya da juriya a duk halin da ta tsinci kanta.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Alhaji Adamu ya zamto ya rage yawan tafiye-tafiye da harkokinsa da yake yi saboda rashin cikakkiyar kwanciyar hankali. Ita da kanta Habiba ta fara tausaya wa mijinta game da wannan lamari, sai dai ko kaɗan bata taɓa da na sanin wannan taɓargazar da ta aikata wa marainiya Abiya ba. Bayan wata ɗaya da ɓacewar Abiya, an yi cikiya har an gaji, babu wani labarinta, sai Alhaji Adamu da Shata da kuma Hajiya Jummai kanwar mahaifinta suka rungumi kaddara, inda kowa ya miƙa lamarin zuwa ga sarki mai duka, Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Kimanin wata guda kenan Abiya na zaune a gidan Hajiya ta Bawa, ba ta da wani aiki da ya wuce kullum ta share ɗakin uwar yara da falanta. Duk tsawon wannan lokacin da Abiya ta yi a wannan gidan, Hajiya ta Bawa na lura da ɗabi'un Abiya, inda ta fahimce ta a matsayin yarinya mai hankali, nutsuwa da kyakkyawan tarbiyya. Don haka sai Hajiya ta Bawa ta yanke shawarar barin Abiya a gabanta zuwa wani lokaci. A kwana a tashi, yayin da Abiya ta cika shekara 1 da watanni a gaban Hajiya ta Bawa, sai jama'ar gidan suka fara kiranta da suna 'yar Hajiya saboda lelanta da ake yi. Duk cikin yara mata da Hajiya ta Bawa ke samu, babu wacce hankalinta ya fi ɗauka irin Abiya, sai dai Hausawa suka ce sabo da kaza baya hada yanka ta. Lokacin da Abiya ta cika shekara 9 da haihuwa, a lokacin kuwa uwar yara ta fahimci 'yarta ta kai manzalin da za ta kawo kuɗi, ma'ana za ta iya wasu aikace-aikace, don haka ta aika da ita Kaduna gidan Alhaji Tanimu da ke unguwar Kawo. Saboda matarsa kawar Hajiya ta Bawa ce da suke ɗasawa, dama kuma ta yi mata alkawarin samar mata yarinya karama mai hankali da za ta dinga wanke mata kayan yara kuma da shara. A can Gombe kuwa, Habiba da mai gidanta suna zaune a falo, babu mai magana cikinsu. Habiba ta yi tagumi kamar wadda aka yi wa mutuwa, sai Alhaji Adamu ya tambaye ta ko lafiya. Lafiya lau, in ji Habiba. Wallahi wannan yarinya ce ta faɗo min a raina, gashi kusan shekara 2 kenan, amma har yanzu ba mu san halin da ake ciki ba. Wannan abu yana tayar min da hankali duk lokacin da na tuno ta. Alhaji Adamu ya yi gwauron numfashi sannan ya ce, Allah ne ke yin ikonsa, ba mu da wani abu da ya wuce addu'a. Don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allah duk inda take wata rana za ta bayyana. Babu abin da ya fi damuna irin lafiyarta, in ji Habiba, domin ko idan tana cikin ƙoshin lafiya to komai ya zo da sauƙi. To amma wa ya sani ko tana raye? Sai ta fashe da kukan ƙarya. Alhaji Adamu ya ci gaba da bata haƙuri da kalamai masu daɗi. Daga bisani ya shiga ɗaki don shirye-shiryen tafiyar da ke gabansa. Bayan ya gama komai sai ya fito falo ya tambayi matarsa, ko lafiya har yanzu yaran nan ba su dawo ba? Habiba ta ce, ka san Murja da son yawon tsiya, ba mamaki sun wuce gidanmu ne. Alhaji Adamu ya sallama da matarsa ya fita. Kamar awa ɗaya da fitarsa sai ga wasu mutane sun iso ƙofar gidan akan mashin ɗauke da Murja da Anas, wanda hannunsu ya karye a dalilin kaɗe shi da wani mai mashin ya yi. Ko da suka yi sallama, Habiba ta fito ta ga abin da ke faruwa, Anas ɗauke a hannun wani mutum sai kuka yake yi. Ganin haka yasa Habiba ta hau faɗa da zage-zage. Daga cikin mutanen da suka kawo yaron, wani mutum dogo daga cikinsu ya ce, amma gaskiya ba mu ji daɗin cin mutuncin da kika yi mana ba. Wannan yaron wani mai mashin ne ya kaɗe shi kuma ya ki tsayawa. Shi ne ɗaya daga cikin mu ya ce ya san Murja, don haka mu taimaka mu kawo su gida. Da Habiba ta fahimci yadda zancen yake sai ta shiga ba su haƙuri, sannan ta shiga ciki ta kawo kuɗi ta ba da don a kai Anas wajen mai ɗori. Bayan kwana 2 da faruwar lamarin sai mai gyara ya zo gida da yamma duba hannun Anas, inda ya ga lallai ɗori ya yi kyau, babu matsala. Ya shafa masa magani suka yi sallama. Jin kaɗan da fitar mai gyaran sai wani yaro ya shigo ya ce, wai ana sallama a waje. Habiba ta ce, ka je ka ce wa ke sallama. Yaro ya dawo tare da cewa wai mutumin da ya yi kaɗa ne ya zo. Ko da jin haka nan da nan Habiba ko hijabi ba ta ɗauko ba ta fito da nufin cin zarafinsa. Da zuwanta sai ta ga wani mutum a zaure da ya yi mata kwarjini kuma ta yi masa kallon sani. Bayan sun gaisa sai ya ce da ita, ko mai gidan yana ciki? Sai yanzu na gane ka, sannan da zuwa, yaya aiki, in ji Habiba. Ya ce lafiya. Habiba ta ce, wancan lokacin da ka zo mai gidana baya gari, gashi yau ma ka zo baya nan, wallahi ɗazun nan ya yi tafiya. Wannan fitowar da na yi ji nake wanda ya kaɗe Anas ne kwana 2 da suka wuce. Nan ta bashi labarin abin da ya faru. Ya ce Allah ya sauwaƙe, an gyara hannun dai ko? Yanzu nan mai gyaran ya fita. Ta shiga ciki ta fito tare da Murja. Mutumin ne ya kama hannun Murja tare da cewa, yaya makaranta? Ta ce lafiya. Kina aji nawa yanzu? Aji na 4, zan shiga aji 5 nan ba da jimawa ba, in ji Murja.
Ya kawo ₦5,000 ya miƙa wa Murja, sannan ya ƙara miƙa Habiba ₦5,000 tare da cewa ga wannan a kula da hannun yaro. Allah ya kiyaye na gaba. Habiba ta yi godiya suka yi sallama. Allah ka raba mana zalunci da ha'inci. Habiba ko kunya bata ji ba inda ta ɗauki ‘yarta Murja ta maida ta a matsayin Abiya wacce mutumin nan ya kaɗe ta a wancan lokacin. Duk zuwan da wannan mutumin yake yi ana kawo masa Murja ce a maimakon Abiya. Shi wannan mutumin mai suna Mr. Habu ɗan asalin Gombe ne kuma babban ma'aikacin gwamnati ne. Ya taɓa tambayar Habiba cewa ina ‘yar uwar Murja, domin na fahimci su biyu ne, sai Habiba ta ce sunanta Abiya kuma ta koma gidansa da zama. Ko da yake Alhaji Adamu yana da labarin, sai dai bai san gaskiyar magana ba game da Murja ko Abiya aka kaɗe a wancan lokaci. Kasancewar baya gari lamarin ya auku, kuma tun lokacin Habiba ta sanar da shi cewa Murja ce.
Dukkan dangin sun guje mu, ba sa jin tausayi gare mu, domin barin iyayenmu fuskoki namu ba su kalla.
A Kaduna kuwa gidan Alhaji Tanimu Umar, tal Abiya ta jimari a fuskarta. Wallahi zan ci mutuncinki. Shine dan iskanci kina shara ba za ki min magana ba sai ki zo kina tayar min da kura. Dan Allah Anti Murja ki yi haƙuri, wallahi ban san kina cikin ɗakin ba ne. In ji Abiya wacce ke shara a cikin falo, gefen fuskar ta ya kumbura saboda zafin marin da ta sha. Wannan ba shine farkon mari ko duka da Abiya ke sha a wurin yaran gidan Alhaji Tanimu ba, musamman an kawo Abiya ne don ta yi shara da goge-goge da kuma renon yara. Abiya ta kasance ba ta da wani lokaci na kanta, duk lokacin da ka shigo gidan za ka tarar da ita tana gudanar da ayyuka, sai da daddare ne take samun hutu. Ita kaɗai ce ke kwana a falon Hajiya Karima wacce suke kira da Mama Karima. Kayanta na sawa kuwa na cikin sitan abinci a leda. Ranar wata Litinin da safe, yaran gida kowa ya tafi makaranta, amma banda Abiya. Ta zo ta gaishe da Mama Karima, sannan ta wuce ɗakin samari na boys quarters hannunta riƙe da tsintsiya don shara da gyaran shimfiɗar su. Nura yana Kaduna Polytechnic da kuma ƙannansa Mansur da Mu'azzam, su kuma suna karatu a wata makarantar kuɗi mai zaman kanta da ke unguwarsu. Sannan akwai yara mata sa'annan Abiya, wato Hajju da Amira, sai ƙananan yara da Abiya ke wanke kashinsu da fitsarinsu, Sa'ad da kuma Kabir. Da ta gama shara sai ta tattaro kwanukan abinci ta fito da su zuwa wajen wanke-wanke, daga nan ta nufi ɗakin Anti Sa'adatu wacce ita ce babba a gidan kuma aurenta ne ya mutu sai ta dawo gida da zama. Kullum idan Abiya za ta shiga ɗakin nan sai gabanta ya faɗi don tsananin tsoron Anti Sa'adatu, ba don komai ba sai don irin wahalar da take bata. Ta shiga da sallama sai ta ga ba kowa a falo, ta kasa fara sharar don tunanin ko Anti Sa'adatu na cikin ɗakin. Salamu alaikum, Abiya ta yi sallama a karo na biyu. Sannan ta ji muryar Anti Sa'adatu na cewa, waye ne? Anti Sa'adatu, na zo shara ne, Abiya ta amsa cikin tsoro da fargaba. Wato don kin zo shara shine kika tayar da ni daga bacci ko? Nan da nan Abiya ta razana domin sanin irin sakamakon da zai biyo baya. Yau za ki ɗanɗana kuɗarki, in ji Anti Sa'adatu. Tunda rainin naki ya kai ga ki shigo har cikin ɗaki na ki tayar da ni daga barci. Abiya ta buɗe baki za ta ba da haƙuri sai Anti Sa'adatu ta daka mata tsawa da cewa, rufe min baki ‘yar iska kawai, ki gama sharar ki same ni a falon mama yanzu yanzun nan. Da ta gama sharar ta nufi falon Mama Karima don amsa umarnin dodanniyarta. Ta shigo falon tare da sallama inda ta iske Anti Sa'adatu na zaune bisa doguwar kujera ta harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Da zuwan Abiya ta tsuguna a gabanta ta ce, gana anti. Ta juyo ta dubi Abiya sannan ta ce, wato ke kullum ina jan kunnen ki amma ba kya ji ko? Kin manta dukan da na yi miki rannan ko? To wallahi ki shiga taitayinki, kin ci sa'a mama ta ban haƙuri, wallahi da sai na ji miki ciwo. Idan ba iskanci da wulakanci ba shine ina barci zaki zo kina min ihu, ni sa'ar ki ce? To wallahi ki mai da hankalinki. Abiya ta ɗauki shayinta da burodi ta koma gefe guda. An hana mai gadin gidan ya bar Abiya ta fita ko da ƙofar gida ne, bata san ko sunan unguwarsu ba ballantana Kaduna. Haka ta samu kimanin watanni 6 a wannan gida cikin kunci na bala'i da takura har ta saba da duk wani abu na kaskanci da wulakanci. Babu wanda ke kallonta da wani mutunci face a matsayin baiwar gida. Wata rana da yamma bayan ta gama aikace-aikace sai ta gida akan doguwar kujerar da ke falo, abinka da gajiya nan da nan barci ya kwashe ta. Zuwa wani lokaci Sa'adatu ta shigo kanta riƙe da bulala a hannunta, ko da ta tsula mata sau biyu Abiya bata san lokacin da ta miƙe tana kuka ba. Rufe min baki shegiya, in ji Sa'adatu. Wato kin samu sake shine har barci zaki ko? Sauran ayyukan naki kuma wa zai ƙarasa miki su?
Tana faɗa tana dukanta, Hajju da Amira kuwa sai dariya suke yi wa Abiya.
Rashi na iyaye da muni na kwalla. Kunci wahala sun yi tsanani, rashi na iyaye da illa.
A ɗaya ɓangaren kuwa, Shatu ta idar da sallar asuba, tana zaune bisa sallaya har fitowar rana, hannunta riƙe da tasbaha tana lazumi. Da ta gama sai ta yi doguwar addu'a sannan ta shafa a fuskarta. Ta ɗaga bakin sallayarta inda ta fito da hoton Ummul Abiya tana ƙarama, ƙwalla suka cika idanuwanta, hawaye ya fara kwarara cikin fuskarta. Shatu ta kasa daurewa yayin da ta fashe da kuka saboda rashin sanin halin da 'yarta ke ciki, yadda ta shayar da ita nono lokacin da take jaririya. Alhaji Adamu ya ziyarci gidan Shatu a wasu lokuta can baya kuma ya yi mata kalamai da suka kwantar mata da hankali, sai dai babban abin da yake damun Shatu kuma yake tayar mata da hankali shine ko Ummul Abiya na raye ko a'a. Sai Allah ne kawai ya bar wa kansa sani. Ta ƙara fashewa da kuka inda har mijinta Malam Ali ya jiyo ta daga ɗaki ya fito yana ta bata haƙuri kamar haka. Kullum ina gaya miki kuka ba zai yi maganin komai ba, addu'ar nan dai ita ce komai. Sai mu ci gaba da yin ta har zuwa lokacin da Allah ya yi ikonsa, ya yi mata kalamai masu daɗi da ratsa zuciya. A ɓangaren Abiya kuwa, ta cika shekara guda cur kenan a gidan Alhaji Tanimu, wanda ya zo daidai da cikarta shekaru 10 da haihuwa, hakanan take ba ta zuwa ko'ina. Rayuwar da ta ƙare a cikin gida, babu arabu ba boko, sai dai kawai ta ga ana kai 'ya'yan masu gidan makaranta, banda ita wacce ke cikin kejin Hajiya ta Bawa. Kowane ƙarshen wata kuma ana aika albashin Abiya asusun Hajiya ta Bawa. Allah ka kiyashe mu da zalunci. Wata rana da safe, Abiya ta kai filatsin shayi ɗakin samari da ke boys quarter ta ajiye tare da burodi da soyayyen dankali haɗe da ƙwai. Sai Mansur ya ce da ita, "Ki ɗauko min cokali mai yatsu a kicin." Ta taho da sauri don cika umarni, kasancewar Mansur shine na biyu wajen dukanta bayan Anti Sa'adatu, shi yasa take tsoronsa. Da ta koma ta yi sallama ta ce, "Yaya Mansur, ga cokalin." Kafin ta rufe bakinta sai ya watsa mata ruwan shayi mai zafi a fuskarta tare da cewa, "Jahila kawai." Ta faɗi tana rusa ihu mai raɗaɗi da take ji a fuskarta. Dalilin sanayin haka kuwa shine wai ta kawo masa shayi ba siga, fuskarta ta yi jawur, idanuwanta ba su yi komai ba. Ta tashi ta fito da sauri ta nufi gindin famfo don wanke fuskarta. Washe gari da safe tana shara ɗakin Mama Karima, da ta zo kusa da madubi sai ta kalli kanta sosai inda ta lura da gefen fuskarta ta yi baƙi saboda azabar ƙunar ruwan zafin.
Domin barin iyayenmu fuskoki na mu ba su kalla.
Yau kwanan Abiya 3 tana kwance ba lafiya, yanzu ne mutanen gidan suka ƙara sanin muhimmancinta a cikin gidansu, saboda kusan komai na aikace-aikace ya tsaya ba kamar da ba, duk da rashin lafiyarta bai hana ta gudanar da wasu ƙananan ayyukanta ba. Yayin da ta cika sati sai ciwo ya ƙara tsananta yanda har ya kai ga kwanciyar Abiya. Ta daina aikin komai, tana kwance cikin zafin zazzaɓi, babu wani abu da take gani a kwakwalwarta sai fuskar wata ƙaramar yarinya, fuskar da Abiya ke yawaita gani cikin barcinta lokaci-lokaci. Babu wanda ya yi tunanin saya mata magani ko da paracetamol ne, ballantana kai ta asibiti. Tana kwance cikin mayafi saboda zafin zazzaɓi, jikinta da haƙoranta sai karkarwa suke, ganin haka ya sa mutanen gidan suka taru a kanta. "Mama, gaskiya yarinyar nan za ta iya mace mana a gida, gwara mu san abin yi," in ji Sa'adatu. Mama Karima ta ce, "Mu bari dai mu gani zuwa wani lokaci ko Allah zai bata lafiya." Hajju kanwar Sa'adatu ta yi matuƙar tausayawa Abiya saboda irin halin da ta ganta a ciki. Duk wannan maganganun da suke yi Abiya na jin su. Suka gama surutansu kowa ya watse ya bar ta kwance. Da ta fara samun sauƙi sai ta fara tunanin hanyar da za ta samu kuɗin mota domin ta gudu kafin ta mutu, duk kuwa da bata san inda za ta ba, domin haƙurin Abiya ya ƙare yayin da take shirin shiga shekara ta biyu a wannan kurkukun. Domin kuwa duk watan duniya albashinta kam dai ya fi ƙarfinta, saboda Hajiya ta Bawa tana da yaran da suke a ko'ina masu karɓa mata kuɗin duk inda ta kai yaran aiki. Allah cikin ikonsa Abiya ta samu sauƙi har ta fara gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Bayan watanni 3 da wannan doguwar jinya da ta sha, wata ranar Litinin da safe yaran gida kowa ya tafi makaranta, Sa'adatu kuma da Mama Karima suna falo zaune. Ganin haka sai Abiya ta yi sanda saɗaf-saɗaf ta shige ɗakin Anti Sa'adatu, saboda kwana 2 da suka wuce ta ga kuɗi a ƙasan wani akwati yayin da take shara. Da shigarta ta sa hannu ta ɗauko cikin fargaba da razana, kasancewar bata taɓa sata ba. Naira 20-20 ne da yawa, wato 2,000, sai ta wari wasu daga ciki ta mayar da sauran. Har ta fito falo sai ta tsaya ta yi wani tunani, sannan ta koma da niyyar mayar da kuɗin da ta ɗauko. Kwatsam Sa'adatu ta shigo ɗakin inda ta tarar da Abiya riƙe da kuɗi a hannunta tana ƙoƙarin ɗaga akwati. Ai da wuri ta janyo ƙofa ta rufe da makulli, ta nufi cikin gida tana salati da cewa, "Ashe muna zaune da ɓarauniya a gidanmu ba mu sani ba?" Abiya kuwa ta haɗa gumi don tsananin tsoron abin da ta yi da kuma abin da zai biyo baya, sai kuka take yi.
Sarki Allah, ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karantawa. Mu haɗu da ku a kashi na huɗu na labarin domin jin yadda za ta kasance.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Yau babu masauki gare mu, da sanda akwai yau gidanmu.